Yau sama da shekara 50 kenan, uranium na ƙasar Nijar ya kasance yana haskaka wani yanki daga cikin nahiyar Turai. Lokaci yayi da za a yi amfani da shi yanzu wajen haskaka Afirka. Daga cikin jawabin da Premier Minister ɗinmu Ali Mohamed Lamine Zeine ya gabatar kenan a can ƙasar Rwanda, inda wani taro mai mahimmancin gaske sosai ya wakana. A cikin wannan taron ana magana ne akan energy da kuma nuclear a cikin Afirka. Duba da cewa Nijar ƙasa ce wadda ba a barta a baya ba a cikin wannan fanni, kenan yana da kyau a ce Nijar ta samu damar shiga cikin wannan taron domin su nuna irin energy ɗin da suke da shi da kuma irin muhimmiyar rawar da za su taka a wannan fanni. Shi ne ma yasa Premier Minister ya samu damar zuwa a can, inda kuma ya gabatar da wani jawabi mai matuƙar ƙayatarwa sosai. Ya fara ne da miƙa gaisuwa da kuma nuna godiya, sannan yake cewa yau energy na ƙasar Nijar sama da shekara 50 kenan yana haskaka wani yanki daga cikin nahiyar Turai. Ya ce lokaci yayi da za a yi amfani da shi yanzu wajen haskaka Afirka, kuma ko wannan shi ne ya fi dacewa. Sama da shekara 50 wata ƙasa da ake kira France tana zuwa cikin Nijar tana haƙo wannan uranium, tana tafiya can ƙasarta ko dai ta sai da shi ko kuma ta sarrafa shi cikin nukiliya ɗin da suke da shi wajen samar da lantarki ko wasu abubuwa can na daban. Alhali mu a nan cikin Nijar muna nan cikin mawuyacin hali. Muna nan akwai yankunan da har yanzu wutar lantarki bata isa wajensu ba. Har yanzu wutar lantarki wadda ake samu bata wadatar ba, balle ma a ce wai abin da ma ake samar da wutar lantarki wata ƙasa tana zuwa tana ɗiban shi domin ita ta haskaka garuruwanta, mu kuma muna nan cikin duhu. Wannan sam hankali bai iya ɗaukan shi. A cikin jawabin shi can sai ya kawo irin nau'in energy wanda ake samu, ko in ce yake nuna source d'energy waɗanda ake iya samu a cikin Nijar. Ya fara ne da nuna cewa Nijar ƙasa ce mai girman gaske sosai, inda superficie ɗinta yau ya kai 1,667,000 km carré. Sannan yake nuna cewa ko da ma ana so ne a aza energy solaire, to Nijar ƙasa ce wadda kullum ana rana a cikinta. 'Yan Nijar su san da cewa da gaske ne. Sannan ya nuna cewa Nijar ƙasa ce wadda tana da sahara. Sannan ya nuna cewa Nijar ƙasa ce wadda kuma akwai iska a ciki. Duk waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda ana iya amfani da su wajen samar da energy, wanda kuma wannan energy zai iya samar da lantarki ko wasu abubuwa can na daban. Sannan ya ce Nijar ƙasa ce wadda ana samun abin ga petrol da kuma gas a cikinta. Uwa uba ma Nijar ƙasa ce wadda ana samun uranium, wanda abu ne mai mahimmanci a fannin nuclear. Duk waɗannan abubuwa ya nuna cewa a cikin Nijar ana samun su. Kenan ya nuna cewa Nijar ƙasa ce wadda za ta taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa an samar da energy a cikin ƙasashenmu na nan nahiyar Afirka. Kuma ku duk wannan ya zo daidai da cewa yanzu Nijar ta ɗauki wani mataki wanda yana da matuƙar muhimmanci, shine ta hanyar maida kamfanin da ke haƙo wannan uranium da kuma sarrafa shi, kamfanin Faransa kenan, yanzu ta maida shi ya dawo kamfanin gida. Kenan yanzu France ba ta da hannu ko guda a cikin uranium wanda ke fita a cikin ƙasar mu Nijar, duba da cewa yanzu an maida kamfanin ya dawo na Nijar, ba wai mallakin France ba yadda suka saba yau sama da shekara 50 kenan. A da France take komi, ita ce ke haƙo wannan uranium, ta saye shi yadda take so, ta ba Nijar ƙaramin kaso, ta kai shi a can ƙasar ta, ta sarrafa shi, ta samar da lantarki ko wasu abubuwa can. Mu kuma Nijar muna nan an ba mu wani ƙaramin kaso wanda ba a ma san inda ma kuɗaɗen ke shiga ba. Kenan yanzu an maida abin ya kasance yanzu ya dawo na Nijar ne. Duk wani abu daga haƙo uranium zuwa sarrafa shi da dai sauran abubuwa zai kasance ne mallakin Nijar yanzu.